Kina cikin ɗaki mai duhu, akwai kendir, akwai kuka gas, akwai fitila. Wanne ya kamata ki fara amfani da shi?
Kendir.
Me yasa za ki fara amfani da kendir?
Saboda kendir ashana kawai zan ƙyasta in ɗaura shi, shi kuma fitila sai na ɗaga shi in saka ashana in ƙyasta sannan in saka, ba zai yi sauri ba.
Wannan shine dalilin ki?
Mm.
To masu kallo, kun ji abin da Nana ta ce, amma ni a nawa, a lokacin da na tsinci kaina a cikin gida mai duhu, zan fara amfani da fitila ne, domin dole sai na haska dukkan wani ayyuka da zan gabatar in yi su daga baya. Ba kamar yadda Nana ta faɗa ba a nawa fahimta. Shin da ni da Nana wa yake kan daidai? Idan ni ne, ku danna A, idan ita ce ko ku danna B. Kana da ruwa, kana da iska, kana da wuta, shin wanne za ka fara ɗauka domin ka rayu? Ruwa, wuta, iska, abin da za ka ɗauka guda ɗaya domin ka rayu, wannan abu ne wannan?
Wani abu ne za ka ɗauka kafin ka rayu?
A cikinsu ba, kawai ɗaya za ka ɗauka ka rayu. Ruwa, wuta, iska.
Ruwa.
Ta yaya zamanin ruwa za ka ɗauka ka rayu?
To ruwa idan ka watsa shi a jikinka za ka ji daɗi, kuma sannan za ka sha za ka rayu ko babu abinci ma.
A naki tunanin?
Eh.
To shikenan. Kin riga kin faɗi, amma zan ɗan baki wani sata amsa kaɗan, ɗan riƙe numfashinki na sakan na minti 2 ma kawai. Wallahi ba mu yi ɗaya ba.
Ai na riƙe shi.
Wallahi bai minti 2 ba.
A'a.
Na minti 2 ki riƙe numfashinki na minti 2 kawai.
A'a, to ta ya zan riƙe numfashi na? Ai ba numfashi kace ba, cewa kai iska. Iska kuma ai ba ita bace ai numfashi ko?
A'a, Ok, yanzu numfashi ba shine iska ba.
Ba shine iska ba, iska daban numfashi daban.
To shikenan, yan comment section kun ji ta ce akwai bambanci tsakanin iska da numfashi. Shin a cikin wuta, ruwa, iska, wanne abu za ka iya ɗauka ƙwaya ɗaya domin ka ingantacciyar rayuwa? Mu haɗu a comment section. Wanne ne daban a cikin waɗannan? Akwai saniya, akwai akuya, akwai kaza, akwai kifi.
Wanne ne daban a cikin waɗannan? Kaza, saniya,
Akuya, Kifi.
kifi.
Duniya ce fa take kallon ki. Wanne ne daban a cikin waɗannan?
Kifi.
Kifi kuma?
Eh.
Me yasa kika ce kifi?
Saboda akuya, saniya duk suna cikin jinsi ɗaya.
To ita kuma kaza fa?
Da kazan.
Ta yaya suka zama jinsi ɗaya?
Saboda ita kaza ce, shi kuma akuya ne da saniya.
Ni so nake ki faɗan ƙwaƙƙwaran dalili, ki ce dalili kaza ne yasa kifi ya fita daga cikinsu.
Dalilin da yasa kifi ya fita daga cikinsu saboda shi a cikin ruwa yake rayuwa, su kuma a sarari.
Gaskiya ne. Wanda ya yadda abin da ta faɗa gaskiya ne danna namba 1, wanda bai yadda bai danna 2. Wanne abu ne kina da shi amma kuma mutane sun fi amfanar ki da wannan abu?
Wani abu ne ina da shi amma mutane sun fi ni amfana da shi?
Ƙwarai kuwa, tambaya haka take, kin ji ta daidai. Abin ke kike da shi fa, amma ba ke kike amfana ba, mutane ne suke amfana da shi. Wani abu ne wannan?
Ilimi ko?
Ilimi. Kamar ya ilimi?
Ilimi ne idan kana da shi mutane sun fi ka amfana da shi sama da kai.
Kai ma baka amfana kenan.
Kana amfana amma ai mutane sun fi ka amfana da shi.
To shikenan, kun ji abin da Nana Jaruma ta ce, ko in ce Momee Gombe ta biyu.
A'a.
Wai ilimi mene?
Nana dai ya.
Ta ce ilimi ya fi komai, jama'a sun fi amfana da shi. Shin idan abin da ta faɗa gaskiya ne, ku danna namba 1, idan ba gaskiya ba ne ku danna namba 2. Mai kallo a kafta. Wannan abu ne kullum yake hawa sama baya sauka?
Yake hawa sama baya sauka.
Kullum hawa sama yake baya sauka.
Farashi.
Kamar ya farashi? Ai yanzu yanzu ma kana kasuwa sai ya hau ya sauka.
Ne hawa yake yanzu, me yake sauka?
Wallahi da akwai.
Kullum yake hawa sama baya sauka.
Ƙwarai kuwa.
Tsuntsu.
Tsuntsu, kar ki manta, tsuntsu rai ne da shi. A yau in Allah ya karɓe faɗowa ne ko kuma ya karo da wani abu sai ya faɗo. Sannan kuma akwai yunwa da kishi da wasu abubuwa da za ta sa dole sai ya sauko. Amma shi wannan in dai ya hau baya sauka. Wannan abu ne wannan.
Cincin.
Cincin.
Eh.
Idan ya kwana motsewa yake. Da Allah tsaya, ni so nake mutanen duniya ne ko baki san iya mutum nawa ne za su kalli bidiyon nan ba, wannan abu dai in ya hau sama baya sauka. Ya aka yi? To shikenan, wannan dai ta kasa. Yan comment section, in dai kun sani ku sa mana wannan abu ne kullun yake hawa sama baya sauka. A kafta ka shan kyamara dan gwari.